أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين. اللهم كن لوليك الحجة ابن الحسن صلواتك عليه وعلى آبائه في هذه الساعة وفي كل ساعة، وليا وحافظا وقاعدا وناصرا ودليلا وعينا، حتى تسكنه أرضك طوعا وتمتعه فيها طويلا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى ولا تكلنا إلى أنفسنا طرفة عين أبدا. Masu kallon wannan tasha a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da saduwa da ku a sabon shirinmu na tafsirin Alkur'ani mai girma da Hausa. Insha Allahu a wannan shirin daidai gwargwado za mu shiga karatun tafsirin Alkur'ani mai girma. Kuma na ce karatun tafsiri ne ba tafsiri ba, saboda akwai bambanci tsakanin abu guda biyu da za mu tantance su yanzu. Abin da ake nufi da karatun tafsirin Alkur'ani shine karanta tafsiri da wasu masu tafsiri suka gabatar. Alkur'ani yana da tafsiri da malamai suka yi waɗanda ahalin tafsiri ne. To ya kuma shahara a cikin mutane a watan Ramadana, mutane su riƙa zama masallatai da wurare ana karatun tafsirin Alkur'ani. Wato karatun tafsirin Alkur'ani shine wannan manyan malamai da suka iya fassara Alkur'ani bisa ƙa'idodi da dokokin tafsiri, bayan balagarsu ko isarsu ga matakin ilimin da za su iya yin tafsiri a matsayin wanda a sakafar shi an ci muke cewa mujtahidi, wanda ya zamo ya san Alƙur'ani, ya san yadda za a fassara Alƙur'ani, ya kai ya yi tafsirin Alƙur'ani, ya yi tafsiri. Sama da shekara 1000 an samu aka fara tafsiri. Yin tafsiri wannan malaman suke. Mu kuma yanzu waɗanda ake zuwa a riƙa yi, malamai abin da suke mana yanzu shine karatun tafsirin Alƙur'ani. Yana nufin wannan tafsiran da aka yi za a zo mu kuma a riƙa karantawa a cikin mutane. Wato kaɗan ne za ka samu yanzu ana samun masu tafsiri a matsayin wannan mufassiri ne. Wanda za a ce mufassiri shine wannan mujtahidin da ya kai ya fito da ma'anar saƙon Alƙur'ani ga mutane, kama daga wanda suka fara yi daga farko har zuwa wanda suke a yanzu, wanda suke fito da fahimtar su bisa dokokin tafsiri da ƙa'idodi, da sanin su ga shi Alƙur'anin, da sanin su ga sunnar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da sanin su ga sunnar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda dukkan ta sunnar manzon Allah din ce su iyalan manzon Allah suke rawaitowa. Bayan sanin wannan da sanin dokoki da ƙa'idodi da kaiwa matakin ijtihadi da mutum zai iya fito da saƙo ya ce wannan shine saƙon Alƙur'ani bisa fahimtata, wannan shi ake ce mufassiri. Mu kuma sauran mutane abin da malamai suke mana yanzu, wanda shine cikin irin wannan abin ne za mu yi karambani yanzu ana mu ma mai karatun tafsiri ne. Wato ba yanzu ra'ayin wanda yake magana da fahimtarsa a matsayin ya gano wani abu za a faɗa ba, a'a, abin da saƙon da malaman tafsiri suka fitar shine za mu zo mu karanta, muna ƙara bayani da yaran mu na Hausa. Haka wannan ya zama a farko mun tantance karatun tafsirin Alƙur'ani da kuma tafsirin Alƙur'ani. Haka ba za mu zo mu je yadda aka saba cewa in ka ga yadda malamai suke faɗa a da a Hausa ga an ce karatun tafsiri. Misali za mu je karatun Jalalai ne, haka tafsiri ne wanda aka yi shi takaitacce da sunan malama biyu, Jalaluddin da Jalaluddin, aka sa masa Jalalain. To lokacin da malamai suke karanta shi a wuraren da ake karatu na masallatai ko na wurare haka, karatun tafsiri ake cewa wannan. To kuma kama daga wannan wanda ake cewa ƙala ya ce ɗin, ana fassarawa abin da su malaman suka rubuta, har ga kuma manya-manyan tafsirai na ilimi masu zurfi waɗanda ake yin su a matakai mabambanta, wanda za a iya yin su a matakin mutanen gari, Haka a masallaci ko a unguwa, don kowa da kowa ya ɗan ji daidai gwargwado ya samu rabansa a saƙon Alƙur'ani. Hakanan kuma ana kaiwa ga matakin sama da wannan, kamar a wuraren da ake yin sa tsakanin malamai waɗanda ake an san masana ne, ma'abota fanni ne. Yanzu su karatu mai zurfi ake musu, ana bayanin wasu manya-manyan abubuwa ne da gaɓɓai na saƙon Alƙur'ani gare su, na ƙara fahimta su ma zama sun koya. Ana kuma wuce nan ya je mataki ne na koyar da wanda shi kuma mujtahidi zai zama a fagen tafsiri ake, wanda yanzu yinsa ake yi da nufin wanda ake a gabansa shi ma yana iya cewa wani abu ga wanda yake yi din a matsayin cewa ni fahimta ta kaza ce, saboda kowannensu ya samu waɗannan ƙa'idodin da ake so da ilmomin da ake so ya samu ɗin, ya mallake su a hannunsa. Sannan shi ne ake yi kamar yana cewa ni ga da na fahimta, wani kuma ya ce to nan mun yi daidai da ka fahimta, lallai wannan ta yi daidai. Wani kuma ce a gafata malam, ni ina ganin kaza, me yasa kaza ba kaza ba kace? Ya masa tambaya ya bada amsa. Wannan mataki da adabiyar Hausa muke ce masa bahsul kharij, wato matakan da ake yaye manyan malamai, ake kai su matakin ƙwarewa. Wannan kaga ya shafi iya cikin makaranta ne, a makarantar ma a iya ajin sama. To a makarantar akwai ajin ƙasa wanda shi kuma karantarwa ake karantarwa, ba irin karantarwar da ake karantawa a gari ba. To akwai kuma karantarwar da ake a gari wanda ake mana a masallatayya da unguwanni, wanda kowa da kowa, da ɗalibi da wanda ba ɗalibi ba, zai zo ya tsinci saƙon Alƙur'ani, saboda kowa da kowa yana da kason da zai samu a Ƙur'ani mai girma. To abin da za mu yi a wannan shirin shine karatun tafsiri. Zai yiwu tunda ba a gaban mutane ne wanda mun tantance su waye ba, zai zamo wannan ya ba da dama ya kuma hana wata damar. Zai ba da dama dole a ƙaddara akwai waɗanda za su amfana da abin da za a yi a mataki ɗaya biyu. Zai kuma hana damar a faɗaɗa abu da yawa fiye da yadda zai wuce mutanen da ake tsammani suke kallo, tunda ba aji ake ba a matsayin karantarwa, balle a yi wani abu. To a irin wannan abin da nake cewa shine bambanci tsakanin karatun tafsiri da kuma tafsiri. Tafsiri shine wanda malamai suke, wanda yake mufassiri ne zai zauna ya tafsiri. Abin da kuma ake yi karatun tafsiri shine wanda zai zo ya karanta watan tafsirin Alƙur'ani gwargwadon abin da ya mallaka na ilimi, daidai ruwa daidai tsaki. Wani zai dogara da yanda abin da yake gabansa, kamar tafsiri ɗaya da ɗauko, kamar da muka ce yanda aka saba a masallatayar Hausawa, tafsirin Jalalai ne za a buɗe, ana ta yi, ana ta yi, ana ta yi, wanda in aka yi shekaru mutum yana zuwa zai riƙe abubuwa da yawan an zo ana yi. To wani kuma in iliminsa ya fi wannan, yana da yalwar ma'lumat, zai iya ɗauko tafsiri ɗaya, biyu, uku ya haɗa ya duba. To wannan haga nasa ya fi faɗi akan na wanda yake karanta tafsiri guda ɗaya. Amma dai dukkan suna abin da ake karatun tafsiri. To wannan karatun tafsiri insha Allah shine za mu yi a wannan shiri ɗin. Kuma mu ɗin ma za mu dogara ne da karanta wasu tafsirai ɗaya, biyu zuwa uku. Tafsiri na farko da yake gaba da za mu dogara da shi shine akwai tafsirin da ba mu kai mu taɓa shi ba, amma dai an yi karatunsa, an yi sharhinsa, sai muke amfani da sharhinsa. Amma duka guda biyu za mu ce tafi da su muke. Akwai tafsirin Almizan wanda Ayatollah Sayyid Muhammad Hussein Tabatabai, Allah ƙara masa rahama, ya yi shi. Wannan tafsiri ne a mataki na ƙoli-ƙolin sama. A lokaci guda za kuma a iya zuwa a amfanar da mutane a matakin ƙasa da shi, a amfanar, wato malamin da ya ƙware zai iya zuwa ya karantar a cikin wannan ɗin ma. To akwai abin da aka yi masa tafsiri na biyu wanda kamar sharhin wancan, amma tafsiri ne mai kallon wannan ɗin, saboda wannan ɗin gaskiya a duniyar tafsiri a 'yan shekarun nan, cikin shekara 100 da muke cikinsu, zai zama babu ya shi a matsayin tafsiri mai ƙwari mai zurfi wanda yake na ilimi ne, malami wanda haƙiƙar malami ne, wanda da gaske Yana da masani akan Alƙur'ani ya yi shi. To sharhinsa da ake shi ne abin da muka ɗan samu tsinta wani lokaci ido da ido, wani lokaci ba ido da ido ba, cikin 'yan shekara 10 da muka da su a Hausa. Shine akwai tafsirin At-Tasnim wanda Ayatollah Jawadi Amuli, Allah ƙara masa kariya da lafiya, yake yi a raye yake shi yanzu. Na'am, ya riga ya karantar da shi a gaban mutane ya kammala. An yi shekara wajen 20 da wani abu ana yi. A cikin shekara 20 ɗin nan, shekara 13 haka su ne muka riske shi yana yi. To cikin ɗan wannan muka ɗan riske wani abu a tare da shi, wanda kuma har yanzu da wanda aka yi bamu nan ɗin da wanda aka yi mana nan ɗin duka sun zamo abin bibiya a gare mu. To hakan nan wanda dukansu kuma za su iya zama mataki na sama kaɗan da inda muke, amma da za a yi amfana da su. Muna iya kuma amfana da tafsirin da yake a mataki na ƙasa ga mutane kowa da kowa, wanda suke tafsirin Nur, shi ma za mu iya amfanuwa da shi, abubuwan da za mu kawo daga ciki. Wato abin da ke cewa abubuwan da za mu kawo a cikin wannan shirin dangane da bayanin wani abu daga cikin Alƙur'ani zai taƙaita ga waɗannan tafsirai uku, saboda sun wadatar su ba mu duk abin da muke da buƙata. Bal ba ma haka ba, ba mu kai mu iso abin da suke da shi ba ma, sai dai mu tsakura abin da mu muke iya tsakura daidai gwargwado, daidai yar fahimtar da muka samu a 'yan wannan lokuta ɗin da kuma yanayin hangen da muke wa shiri ɗin. Wannan abu na biyu kenan. To abu na uku shine wannan aiki insha Allahu muna fatan Allah ta'ala ya karɓe shi a matsayin hasana, ya ba da ladansa. To wannan ladan shi kuma muna ɗaukarsa ɗungurum in Allah ya karɓa ya ba da shi. Muna kuma roƙon alfarmar masu alfarma ya karɓi ladan aikin, ya kyautata shi kamar da muke karanta Alƙur'ani, mace Allah ka karɓa a harshen manzanka da iyalan gidansa, sai ka ba da lada a matsayin su suka karanta, ba ka ba da lada a matsayin mu muka karanta ba. To Allah ka ba da lada a matsayin su suka isar da saƙo, ba wai a bakinmu ba. Ladan da ya kai abin da suka yi shi ne muke so ka ba mu wannan aikin, ka ɗauke shi kuma su kutum, ka ba da shi hadaya ga Maulana Sayyid Zakzaki hafizahullah, wanda da albarkacinsa ne muka kai ga fahimtar mazhabar gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam, muka samu kanmu cikin alfarmarsa da albarkacinsa a hauzar ilimi ta gidan manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma ka kai ladansa ga mahaifa da sauran malamai da suka koyar da mu, wanda su kuma su suka ba da gudunmawa ta musamman. Iyaye sun haifi mutum a yanayin da suka tarbiyyantar da shi, ya ba shi dama wannan abin ya zama albarkar su ta sa ya fahimci wannan hanya. To Allah ta'ala ka ba su lada a mataki na biyu, su da malamai waɗanda su kuma suka karantar da mu tun daga farko har ya zuwa wanda za mu ci gaba da karatu a gaba gare su a ƙarshen rayuwa, har ƙarshen rayuwa insha Allah. To wannan a taƙaice dangane da shi shiri ɗin kenan. To amma idan muka zo muka tunkaro Alƙur'ani mai girma, wanda yake muna albarkatuwa da shi a dukkan lokuta na rayuwa, muna neman muna kamun kafa, muna neman tallafi daga Maulana Sahib al-Asr wa Zaman akan wannan karatun da zamu yi, don ya zamo shi yake haska mana. Kar mu zamo mun karanta abin da ba zai amfanar ba. Haka nan kuma fahimtar mu ga abin da za mu karanta kar ta taƙaita. Muna roƙon Allah ya yalwata ta albarkacinsa, ya zama ya kama hannunmu kamar yadda hannun muke cikin hannunsa a koyaushe a dukkan lamuranmu. Muke fatan kuma a ƙarƙashin inuwar lemarsa muke dukkan al'amuran da muke na rayuwa, dukkan rayuwar ilimi da muke da rayuwar addini da muke gaba ɗaya, ya zama cikin kamun hannunsa muna tafiya abubuwan su yadda ya kamata. Ya zama kuma mutane sun amfana da abin da za mu karanta gaba ɗaya, mu mun amfana tare da su cikin abin da muke karantawa. To abu na gaba shine, in aka ce za a yi karatun tafsirin Alƙur'ani, gwargwadon yadda su masu tafsirin suka yi bayani za mu to mu bayani. Game da na yi magana a farko, dogaron mu ga Malamin da muka samu halartar karatu a gabansa ido da ido a matsayin wanda shine za mu dogara da tafsirin at-Tasnim da ya karantar, muke ji muke kuma bibiya, ya yi shimfiɗa don fara tafsirin Alƙur'ani da zai yi. Yake cewa shi Alƙur'ani littafi ne da Allah aiko shi ga dukkan mutane. To, tunda ko ya zo ga dukkan mutane, 'ya'yan Adam gaba ɗayansu, amma musamman dai daga waɗanda tun daga zamanin da Alƙur'ani ya zo har tashin duniya, har ta ƙare, har ɗan Adam ya gama rayuwa a duniyan nan, Alƙur'ani kuma shi ne littafin da zai iya gudanar, zai iya jagorantarsa wajen gudanar da rayuwa a wannan faɗin duniya. Da haka yanzu shi Alƙur'ani kenan, yadda a bakin Alƙur'anin za mu ji yana cewa, ko kuma ce Allah yana cewa, wannan littafin da na aiko muku ta hannun manzona Muhammad sallallahu alaihi wa sallam littafi ne da zai shafi dukkanin ɗan adam daga lokacin da ya sauko har a naɗe duniya. Ba wani ɗan adam da zai zamo wani abin baya magana da shi. To ko idan abin da malamai ke faɗa kenan, idan wani littafi ya zamo ɗan adam yake tunkara gaba ɗaya, yake cewa kamar Ƙur'ani yana iddi'ayin cewa ni na dukkan kowa da kowa ne ɗan adam, tun daga lokacin da zo har ɗan adam ɗin da zai zo nan da shekaru aru aru. To duk abin da zai zama haka na ɗan adam baki ɗaya kuwa, ya kamata ya cika wasu sifofi aƙalla guda biyu. Waɗannan sifofi guda biyu su ne me? Dole ya zamanto kowa da kowa zai iya fahimtar saƙon da ya zo da shi. Ba wai a ce wasu irin mutane ko wasu gungun mutane su ne kaɗai za su iya fahimtarsa ba. Kamar yadda littafin ilimin suke zuwa, littafin ilimin kimiyya, fasaha, waɗannan in ka same su, in ba wanda yake ƙwararre a fannin kimiyya da fasaha ba zai fahimci abin da suke cewa ba. In ka ɗauko littafin noma, ilimin noma, sai wanda yake malamin gona shine zai iya fahimtar abin da ake faɗa, ya aiki da shi. To kowane fanni na ilimi, ahalin fannin su suke fahimtar saƙon da littafin fannin suke ƙunshe da shi. To idan Alƙur'ani ya zo, ko kuma ce idan duk wani littafin da yake iddiyayin cewa shi duka kowa da kowa yake kawo wa saƙo, to dole ya zama kuma sifa ta farko da zai zama yana da ita, ita ce cewa kowa da kowa ɗin zai iya fahimta. Da haka yanzu Alƙur'ani tun da na kowa da kowa ne, ya kamata ya zama kowa zai iya fahimtarsa. Sifa ta biyu, bayan cewa kowa zai iya fahimtarsa, za mu zo mu bayani. To sifa ta biyu kuma ya zamanto kowane ɗan adam ɗin zai zamo yana da buƙatuwa gare shi. Kar a samu wani ɗan adam ya ce shi ya wadatu ga wannan. Idan akwai wanda zai wadatu da shi, to kuma sauran mutane ma za su iya samun wannan damar su wadatu da shi ɗin gaba ɗaya, sai a yanke aiki da shi, sai zamo bai cika cewa shi na dukkan bashariya ba ne. To yanzu haka kenan za mu ƙoƙarin mu bincika Alƙur'ani mu tabbatar da kamar da ayoyi suka zo a cikinsa suna cewa shi ne dukkan ɗan adam ne aka aiko shi ga duk, an saukar da shi ga dukkan ɗan adam ne. To kuma za mu tabbatar da cewa lallai kowa da kowa yana da buƙata gare shi, ba wani wanda yake ya wadatu ga Alƙur'ani a ce ba zai buƙaci Alƙur'ani ba. Waɗannan abubuwan guda biyu suna da muhimmancin gaske a matakin farko mu fara magana akan tantance su da tabbatar da su. Da haka idan haka ne, littafin da ya zo yake wannan matsayin dole ya cika waɗannan sifofin, tunda ayoyi da yawa sun zo sun yi maganar cewa Alƙur'ani ya zo ga dukkan ɗan adam ne.
Muna iya karantawa ga ayoyi da yawa da suka zo. Suratul Nisa aya ta 174 tana faɗa, Suratul Taghabun aya 8 tana faɗan wannan, Suratul A'raf aya 157 tana faɗan wannan, Suratul Nahl aya ta 88 tana faɗan wannan. Duk waɗannan suna bayani ƙararren Alƙur'ani ba wanda zai wadata gare shi. Ƙur'ani da kansa yana cewa dhikra lil bashar. Allah ta'ala yake kiran Alƙur'ani dhikra lil bashar, ga dukkan bashariya, ga dukkan ɗan adam ne. Kaga a karan farko mun ji yana cewa wannan Alƙur'anin dhikra lil bashar, duk ɗan adam wannan tunatarwa ce, wannan dhikra littafi tunatarwa ce gare shi. Wato akwai wani hadi da aka masa na cewa akwai mutanen da ya keɓe, a'a, duk ɗan adam an aiko masa Alƙur'anin nan. Alƙur'ani yana magana da dukkan ɗan adam, ba wani ɗan adam da Alƙur'ani bai tunkare shi da maganarsa ba. To idan ku haka ne, ba wani ɗan adam da Alƙur'ani bai tunkare shi ba da maganarsa ba, Alƙur'ani kenan yana da wata khususiya wadda ita ce za ta ba shi dama ya zamo kowa da kowa ɗin ya zamo yana jin saƙon nasa. Ta yaya zai zama haka? Shine cewa aka ce shi Alƙur'ani haske ne. Haske ne, saboda haske ne sai ya zama shi kuma haske yana da wata khususiya tasa. Da Allah yake cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun. Wannan kalmar da Allah ya bashi cewa qad ja'akum minallahi nurun wa kitabun mubinun, Alƙur'anin nan haske ne. Haka na waɗannan ayoyin da makaranta muka ambaci lambobinsu suna tabbatar da hasken Alƙur'ani, cewa Alƙur'ani haske ne. To idan ku haske ne, haske yana da wata kususiya tasa wadda babu yadda za a yi a raba haske da waɗannan. Kususiyar da haske yake da ita shine haske dai kowa ya kalli haske baya buƙatar wani abu daban kafin ya ga haske. Wato haske shi akan kansa yana haska kansa, babu duhu a tare da haske. Shine Bahaushe yake cewa haske maganin duhu. To haske a ƙashin kan kansa shi baya da buƙatar wani abu kafin ya zo ya nuna kansa a matsayinsa na haske. Duk abin da yake haske ne, wato duk abin da za a kwatanta shi da haske, balle ma shi Alƙur'ani ba kwatanta shi aka ba, cewa akan shi kansa haske ne. To haske kuma ga sifarsa guda ɗaya. Duk inda ka kalli haske, ko haske wannan fitila da muke da shi, lokacin da ka haske shi kaɗai yake haska kansa, ba wani abu ne yake zuwa ya nuna wa mutane wannan fa shine haske ba. A'a, haske da kansa yake nuna cewa shi haske ne. Wannan kususiya ta farko ta haske kenan, baya buƙatar waninsa wajen bayyanarsa. Amma kowanne abu yana da buƙatar haske don bayyanarsa. Babu wani abu da za a gan shi ya bayyana ma wani mai gani face ta hanyar haske. Kinan haske shi kuma ba wani abu da zai iya haska shi, shine yake da haske a ƙashin kansa, kuma shi ne baya buƙatar kowa ya nuna shi, shi yake nuna kansa. Kuma shi ne kususiyarsa ta farko, shi ba mai nuna shi. Kususiya ta biyu, shi kaɗai ne yake nuna kowanne abu in yana so ya bayyana sai ta hanyar haske zai bayyana. Babu wani da zai bayyana sai ta hanyar haske. Da haka in muka zo kenan Alƙur'ani muka za mu ɗabbaka wannan haske, haske ne a ƙashin kansa, baya buƙatar waninsa. Haske shi ne yake taimakawa kowane abu ya bayyana. Babu wani abu da yake bayyana sai da haske. Kususiya ta uku da za mu rufe wannan zaman da ita, ita ce haske a ƙashin kansa yana da matakai. Ko mun ƙanƙantarsa haske ne, Komin girmansa haske ne, yana da mataki haske babba da haske matsakaici da haske kaɗan, amma dai dukkan su a ko'ina suke a daidai da su, ba sa buƙatar a nuna su, haske ƙarami da haske matsakaici da haske babba ba. Kuma duk wani abu da yake da buƙatar ya bayyana daidai ya girmansa yana buƙatar haske daidai ya shi. To wannan kuma shine abin da za mu zo mu bincika mu gani, sifar da aka ba wa Alƙur'ani ta cewa shi na kowa da kowa ne kuma shi haske ne. Insha Allah a zama na gaba za mu ɗora wannan bayani ɗin, mu bincika mu ga waɗannan abubuwan da muka faɗa, mu ɗabbaƙa su akan shi Alƙur'ani mai girma ɗin. Da fatan Allah ta'ala ya sanya wannan Alƙur'ani ya zama haske gare mu a rayuwa baki ɗaya, haske gare mu a kabari, haske gare mu a filin alƙiyama har zuwa aljanna insha Allah. Kafin shiri na gaba ɗin nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.